Ainihin kafa da gudanar da makarantar magidanta. Kuma cikin yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala, har yanzu a zaman da ne a Kafanchan ne muka samu nasarar kafa makarantar mata ta farko, matan aure ta farko a ainihin abin nan faɗin jihar Kaduna. Kuma ina jin jihar Kaduna ne aka fara kafa makarantar mata. Na yi kamar shekara 6 a Kafanchan ina karantarwa a waɗannan makarantu ɗaiɗai guda uku, kuma muna fita abin nan wa'azi. Daga nan ne kuma cikin yardar Allah da Allah Maɗaukaki ya kaddara aka samu wata kwana haka, an kai jarrabawa ta Arabic College can. To ɗalibanmu suna zuwa su ɗauki jarrabawa. To wannan karo sai aka kai waɗansu masu zafi, ba na so in yi bayani a kansu, masu zafin ɗariƙa. A daidai wannan lokaci ina Kafanchan ne aka assasa ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Lokacin Malam Ismail Idris ya fara wa'azi a Kaduna, aka maida shi Jos, yana wa'azi a barikin soja, ya ɗan fara fita ƙauyuka na nan Jos.
Nan Jos na.
Yawa, to sai muna zuwa muna sauraron wa'azi. Daga nan muka join nashi. Cikin yardar Allah Subhanahu wataala na zama cikin mutane uku masu ainihin abin nan wa'azi tun kafin a kafa ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Wannan tafiyar ita ce asalin kafa ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna bisa tarihinta wanda za ka iya ainihin abin nan karantawa ka gani. Kaga na faɗi maka mun yi kamar shekara 6. Daga nan Malam Abubakar Gumi again, shi kuma sai tura a kira wani daga Kaduna. Na je, ashe abin nan waɗansu wasu mutane suka je daga Katsina. Cikinsu akwai malamai waɗanda muna tafiya da su wa'azi tare, kamar irin su Malam Ibrahim Bawa Mai Shinkafa, Allah ya ji ƙanshi, irin su Abbas Isa Lauya, shi ma ya rasu, Allah ya ji ƙanshi. Akwai wani shi ma babban mai wa'azi ya lokacin yana limancin soja, Malam Adamu Girbo, shi kuma yana a Gombe yanzu haka, da sauran ainihin abin nan dai. Sai sunana ya fito a cikin ɗalibai waɗanda aka ɗauka a Arabic College. Suka ainihin wato ATC kenan. Suka ta aikawa, na ce gaskiya ne ba zan iya barin Kafanchan, na da ɗalibai sama da 200 a lokacin kuma uku, ba wanda zai riƙe makarantar a ce na taho Kaduna ba. Kuma dama na faɗi maka na da certificate ɗina na secondary Na Jos, yawa, under Jama'atu Nasrul Islam.
na Jos.
To sai suka bi ta wajen Malam Abubakar Gumi. Malam Abubakar Gumi yasa aka kira ni, muka je aka yi ta tattaunawa, sai dai in bar abin nan In zo nan ko da shekara ɗaya ne.
Wancan ka dawo.
A lokacin akwai ES na jama'a, kasan ita Kafanchan tana under lokacin Jama'a Federation. ES nasu yana wurin falon Malam Abubakar Gumi. Na nuna ba zan iya tahowa ba saboda ina da iyali, ba wanda zai tsare ni, kaza kaza. Malam Abubakar Gumi ya ce a ya ce ka tafi. Ba ni manta, duk wata ka riƙa turowa, ka sa wanda zai riƙa zuwa yana amsar naira 70 ko da biyar ne a lokacin, a riƙa kai wa iyalai.
Iyali.
Wannan naira 70 da abin ta kai albashin ɗan level, menene ake cewa, step level 1 step abin nan haka. Ya yanzu ana magana wajen dubu ɗari Yahuwa.
700 ne da 700,000 za
To naira 70 da amma cikin yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala na yadda, tun da misali ya matsa cewa sai na taho, Kuma ga mutane sun tafi musamman, sai ya ce to shi kenan.
Kamar umarni.
Na dogara ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma ta tafi na shishirya na zo. Amma kafin mu bar wurin, shi wannan AS ya ce zai rubuta takarda a rubuce, tana nan yanzu haka, da za a je fayil nawa in ba wani ya ɗauke ba, cewa ya yi recommending cewa na zo shekara ɗaya zan yi, a sani a shekarar ƙarshe kenan, maimakon in yi shekara 4, no, a sani shekarar ƙarshe tun da ina da certificate na abin. To na taho da ita, kafin in bar nan Dr. Aminu D Lokacin ya je Kaduna yana aiki da abin da Jama'atu Nasril Islam. Dama ya taɓa kai mana ziyara Kafanchan. Sai ce da ni, "Malam Yakubu, na baka shawara, in ka je kada ka yarda cewa wai ka shiga shekaran ƙarshe." Ya ce ko ɗalibinka ne yana zuwa yana shiga aji, za ka yi ta ƙaruwa. Wannan damar da ka samu, ka zauna ka yi amfani da ita. Kawai ka ce za ka fara daga aji. Na ji, amma dai gaskiya ban yarda da shawarar shi ba. Ina zuwa nan na zo na iske vice principal, dama mun taɓa zama da shi a Kafanchan, Usman Sunusi, shi ma Allah ya ji kanshi, ya rasu. Yana zuwa sai ya ɗauke ni kai ni wurin principal. Principal Egyptian ne, ana cewa da Sheikh Ahmad Kinawi. Muka je ya duba takardar da aka rubuto, ya kalle ni, ya ce, "Me zai hana mu fara daga ajin farko?" Ya ce ba wani matsala, za su iya abin nan nawa. Amma shi yana bani abin nan tun da an samu wannan chance zauna abin na ce shi kenan. Saboda haka sai na zauna daga aji na farko. A cikin yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala, a lokacin batun maganar wa'azin Izala ya kankama. Yana ɗaya daga cikin, kamar yadda ka ji, muka assasa ƙungiyar Izala Bid'a wa Iqamatus Sunna. To ina Kafanchan, kuma ina cikin waɗanda suke trustee na ita ƙungiyar. A halin da ake ciki yanzu ma ana kira na ni ne chairman na trustee na ita ƙungiyar Izala Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya. Kuma cikin yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala, a daidai wannan lokaci ne aka sami ne Yakubu Musa Kafanchan. Tun ana cewa in an je wurin wa'azi wani gari sai a ce Yakubu, Malam Yakubu Musa daga Kafanchan zai wa'azi. To sai aka daina cewa daga, ana cewa Kafanchan, sai wasu suka ɗauka ni ɗan Kafanchan ɗin ne, kuma ɗan ƙabilar Kafanchan.
To Allah ya rayuwa albarka.
Amin, amin, amin.
Masu kallon mu da sauraron mu, a taƙaice kun ji wane ne Sheikh Yakubu Musa Kafanchan. A taƙaice kenan. Da idan muka ce za mu buɗe abin, tafiya ce mai nisa. To alhamdulillahi, kamar yadda muka yi bayani shine an yi gwagwarmaya kala-kala. To amma za mu ɗauko wani abu wanda jama'a suka fi sanin Sheikh Yakubu Musa Kafanchan a kai, wanda za mu so mu ji daga bakin shi yau. Shine a duk lokacin da daga wancan dauri, don tun muna ƙanana, in ban manta, mahaifina in ya kama hannuna za a tafi wa'azi, za a ce to in Yakubu Musa fa ya zo fa shi kenan an gama. To a wancan lokacin har a zuwa yanzu, duk da dai girma ya zo, za a ce in Sheikh Yakubu Musa ya zo to kowa sai ya ji a jikin shi. To ban san ko akwai wani sirri ba ne ko na karantarwa ko wani abu wanda baba kuke da shi ta yadda zaka ga mutane suna shauƙi, suna cewa bari yanzu zai hau, bari yanzu zai hau. To menene sirrin wannan? Kamar ana nuna kamar zafi ne ko shajja a mutane ne, shine muke so jama'a su ji.
A gaskiya mutane suna fassara iri daban-daban. Ni dai cikin yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala, haka Allah maɗaukaki ya yi ni. Ba ni iya tashi in yi wa'azi haka kamar ana bacci. Abu na farko dai, ina da sika akan abin da muke faɗi. Koyarwa ce muka samu, magana da za ka yi ba wai kai magana da ra'ayinka. Sai dai kai magana da ƙala Allah, ƙala Rasul. Idan ko aka ce Allah ne ya ce ko manzon Allah ya ce, to baka da wani ainihin abin da tsoro akan abin da za ka faɗi.
Shakku akan abin.
Sannan a lokacin nan mu mun yi ɗariƙar Tijjaniya. Abin da ban faɗa maka ba, zaman da na yi a Jos, banda wannan karance, kafin wannan karance-karancen, na yi ɗariƙar Tijjaniya, kuma na yi abin da ake kira da suna tarbiyya. Wato shine kamar irin wannan abin da ake na a keɓe mutum, a bashi wurujoji ya yi ta abin nan.
keɓe mutum har ya Ya ta aska.
Ana zuwa ana yi test. Me ake so? Ya waye Allah shine abin da ake so abin nan. To abin da ake cewa in mutum ya yi usuli, to shi kenan ya ga Allah, ya san Allah.
Usuli.
To na yi wannan abin nan, tarbiyya din. Kuma na yi usuli ba irin ta jahilai ba. Yawa, rurudodin da ake badawa a zo a tambaye ka, dama tambayar da za a yi, waye Allah? Shi ne abin da za a tambaye ka. Kuma ka faɗa kowa. Idan baka ce komai Allah ba ne, to ba kai wusuli yawa, sai da in tarbiyyar irin ta jahilci.
Komai Allah.
To na yi irin abin nan, wannan abin nan, tarbiyya.
Tarbiyya.
Na san irin abin da aka rubuta a cikin littattafan nan. Na yi nazari don ban bar ɗariƙar Tijjaniya ba sai da na zauna kaset kaset ɗin da aka yi a kan sukan ɗariƙar Tijjaniya da wanda Malam Abubakar Gumi ya yi akan tun akan Jawahirul Ma'ani, amin, Jawharatul Kamali zuwa kan ainihin abin nan, da wanda Malam Ismaila ya yi da sauransu.
Kamal.
Sai da na tattara littattafai na zo na zauna a ɗaki, sai daga uwar gidana tana nan har yanzu da ranta.
Allah sarki.
Ina sanyawa idan an ce wuri kaza shafi kaza, wuri kaza shafi kaza, in ɗauko in duba in karanta. Na gamsu cewa lallai wannan abin nan ba addinin musulunci ba. Saboda haka abokanan ainihin abin nan zamanmu da waɗanda muke karatu da sauransu, aka samu rana na fito na ce to ni na shaida muku, don sun sani da kyau, da ni ake zama zaman zikiri, da ni ake zama zaman abin nan wazifa da sauransu.
Wazifa.
Na ce to daga yau ba ni babu ɗariƙar Tijjaniya ko wata ɗariƙa saboda dalili kaza. Jawahir Ma'anin da na yi bincike a kai har yanzu yana nan. Banda su ainihin abin nan Muniyatul Murid da Yaqutul Farida da menene da sauransu.
Wani kuri da yake cikin Jawahirul Ma'ani, da'iratul Farida, duk wanda ya shiga ciki.
So cikin yardar Allah subhanahu wataala na san bala'in da ke ciki, na san kuma yadda aka riƙa duk wani gimshikin abu wanda shike na musulunci ne a tijaniyance ko a kadiriyance an karya shi, an nuna ba komai ba ne. Tun daga kan shi manzo din, za ka yi abu a ce gashin kanka ya fi na manzanni ko ya fi na sahabbai, ko kuma a ce in ka karanta abu ɗan abin a ce ya fi karanta Alkur'ani sau kaza, ko a ce ainihin ga wani abu ba iya karanta shi akan abin nan jirgin sama ko akan menene kaza kaza, irin su Jauhar Kamali, sauran ire-iren Ok, to na fahimci wannan.
Saboda Kuna mota ba a wurdinta.
Sannan babbakin ciki an zo a lokacin da muke magana nan, in ba Tijjaniyan nan kake ba to kai kamar ma ba addinin musulunci kake ba. So an ɗauki ita sunnar Annabi an jefar da ita gefe guda, an kawo bid'a wadda tana haɗe da ainihin abin da za a iya cewa mushrikanci ko kafirci, a ce kowa Allah ko komai Allah ne, ko a ce kaza ka ainihin karanta wani abu kai kafi sabon Annabi, kafi annabawa, kaza kana kaza kaza da sauran irinsu. To jin wannan zafi da irin yadda nake ganin an ɓadda mutum da ni na san ɓata reality, wato shi yasa ba ni iya ainihin sassautawa inda zo ina wa'azi, ga hujja kaza, ga hujja kaza, ga hujja kaza. To wannan sai zama jiki a wurina. Saboda haka da na hau abin nan, za ka ga yawanci a wurin wa'azi ana zaune ana abin nan, amma da na hau mumbari zai ga mutane sun miƙe, wasu jikinsu yana
Bambantawa, akwai wani gari yana nan kusa da garin nan, kusa da Katsina, kuma local government ne a cikin garin nan, tunda ni ma dan nan din ne. Ina Kaduna aka kira ni aka ce Izala za ta shigo garin nan wa'azi, amma 'yan garin sun fito sun kewaye garin, sun ce ba wanda zai isa zai shiga. Sai na ce to su waye 'yan izalan da za su zo? Sai aka ce an ce daga Katsina ne. Na ce to daga wani ɓangare? Sai aka ce a 'yan izala dai aka ce. Ta ce to sun shigo ko ba su shigo ba? Aka ce a ba su shigo ba, amma an ce sun zo ko sun koma ne. Sai na ce to su Shaga ko Musa za su zo? Aka ce a ai wannan shi ba a tare shi ba. Na ce to Allah ya sa a yi lafiya a gaba lafiya. To Allah ya kara ma rayuwa albarka. To abinda shirin yake karantarwa dai shine wato juriya da kuma jajircewa akan abin da mutum ya san gaskiya ne.